Wannan taro da kuke gani taro ne da za a yi salatul ga'ib wanda shahararren attajirin nan ya rasu a wannan lokaci, wato Alhaji Aminu Ɗantata. Kafin gabatar da wannan sallah, Sheikh Aminu Daurawa ya yi mana bayani dangane da halaccin salatul ga'ib ɗin.
Alhaji Aminu Alasan Ɗantata, wanda Allah ya masa cikawa a Dubai, kuma za a binne shi a Madina. Muna fata Allah ya masa rahama, ya karɓi ayyukansa masu kyau, ya gafarta zunubansa. Salatul ga'ib wanda shi shugaban majalisar malamai ya kira ya fara ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sarki daga cikin sarakunan Habasha wanda ake kira Najashi ya karɓi addinin Musulunci, sai ya zama kuma a lokacin musulmi duk sun yi ƙaura sun dawo Madina, babu wanda zai masa sallah a gurin. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fito da sahabbai ya yi musu sallah salatul ga'ib, aka yi wa wannan sarki da ya rasu a Habasha sallah. Daga wannan ne ta zama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani babban mutum da ya rasu a wani guri da ba za a iya zuwa can a yi masa sallah ba, to sai a fito don a ƙara nema masa gafara Allah a yi wannan sallah salatul ga'ib. Salatul ga'ib ba ta da bambanci da yadda ake sallar gawa.
Sheikh Malam Ibrahim Khalil shi ya jagoranci wannan sallah. Bayan idar da sallah da Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya yi mana bayani dangane da irin yaban da yawa wannan mamaci.
Kuɗi komai yawan kuɗin nan to zai ɗebo kuɗi ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi jihadi, ya fi haji. Da haka wannan aikinsa ne koyaushe. Sannan kuma mutum ne wanda yake so ya ga cewar wato al'amura sun tafi da kyau. Kuma a tsawon shekara 70 ɗin nan da wani abu da yake ayyukan alheri bai taɓa kosawa kuma bai taɓa gajiyawa ba. Kuma duk lokacin da wata musiba ta taso za a ga shi ne na farko farko. Kamar misali abin da ya auku a Maiduguri na fashewar dam, shi ne farkon wanda ya fara kai ɗauki. Haka kuma kowane abu ya taso haka yake. Wani mutum ne wanda yake muhimmi a cikin al'umma, ba wai kawai a Kano, a Arewa ba, a Najeriya ba, ba a Afirka ba, a duniya. Saboda kowane irin addini kake yi kana son nagarta da taimako, kowace irin rayuwa kake kana son taimako. To shi mutum ne mai taimako, kuma komai yawan taimakon nan zai iya ba da abin da ba kowa ne zai iya bayar da shi cikin sauƙi, kuma ya yi shi cikin daɗin rai da nishaɗi. Da haka wani mutum ne wanda yake muna fata Allah ya musanya mana da waɗanda suka fi shi a cikin wannan ƙasa tamu. Muna kuma fata duka ayyukansa na gari Allah ya ba shi lada mafi girma a kansu, dukkan kurakuransa Allah ya sa su zama lada a gare shi, iyalinsa da masoyansa duk muna fata Allah ya ba su lada mai girma, kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki. Najeriya Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya cece ta.
Kamin fara wannan salatul ga'i, samu damar tattaunawa da mataimakin kakakin majalisar Najeriya, Sanata Barau Jibrin.
Ga shi jihar Kano ta yi rashi, ba ma na Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Me za ka iya cewa dangane da wannan babban rashi da aka yi?
Ba abin da za ce sai dai a yi fatan Allah ya ba shi gidan aljanna. Abubuwan kyautatawa da alheri da lada ne Allah ya ba shi lada a kansu, waɗanda kuma kurakurai kuma Allah ya yafe masa. Allah ya ba shi gidan aljanna, kuma Allah ya ba mu dangana ga baki ɗayan mu. Wannan rashi ne na Najeriya ga baki ɗaya, ba wai iya Kano ba. Uba ne, jagora ne, kuma ba abin da za mu ce sai dai mu fatan Allah ya ba mu dangana ga baki ɗayan mu. Allah ya sa huta.
Saura minti 5 ai.
Ɗaya daga cikin ahalin mamacin mana bayani irin tarbiyyar da Alhaji Aminu Ɗantata ya yi musu dangane da yi wa addini hidima.
Daga cikin masu arzikin jihar Kano, me aka kwaikwaya a wurin wannan bawan Allah?
Gaskiya mun kwaikwayi, saboda ni na sha mu zauna da shi, babban abin da yake faɗa shine zumunci, a riƙe zumunci, sannan kuma a taimaki al'umma yayin da babu kai. Kuma al'umma sun gani yadda kowa yake cikin alhini. Sannan na koyi abubuwa shine yi wa addini hidima. Yi wa addini hidima abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Saboda haka muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya kyautata namu.
Tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Baffa Bichi, ya miƙa addu'arsa ga wannan mamaci dangane da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rahama.
Rest in Jannatul Firdaus. We believe that Allah subhanahu wa ta'ala loves him more than we love him. But it is too early. He left so soon, so early. We wish he would be with us for many, many years to come. But Allah subhanahu wa ta'ala loves him more than we love him. And Allah doesn't make mistake. He picked him for a purpose. We hope that he is going to grant us the fortitude to bear the loss. May Allah forgive his shortcoming. May Allah grant him Jannah.
Thank you, sir.
Abubakar Aramma, Hausa Bakwai, daga jihar Kano.